فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى, وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aran rayuwa ya ba mu lafiya. Ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi, 16 daren 17 ko 17 daren 18 ga watan Safar. Hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1448, wanda ya daidai da 1 ga watan 8 miladiya 2026 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin Ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi ya gafarta masa. Daga nan Ƙofar Gayan a cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Mun haɗu don mu saurari karatu daga Alƙur'ani mai girma, sannan mu ji abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore na abin da waɗannan ayoyi suka kunsa na ma'anoni, hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji gwargwadon iko kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Muna nan a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratu Ali Imran. Za mu tashi muna aya ta nawa? An yi fawa'id ɗinsu? 191, 192. 192 da 193. Ba a yi fawa'id ba? Mun yi fawa'id ko ba mu yi ba? Jama'a, ba a yi fawa'id ba? To shi kenan. Alaramma, za ka ƙara karanta mana aya ta 191 da 192 don su zama mana matashiya, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Allah Maɗaukakin sarki yana bayani game da ulul albab, ce su ne waɗanda suke ambaton Allah a tsaye, a zaune da kuma in suna kwance. Na'am? Kuma suke yin tunani a halittar sammai da ƙasa, kuma suna jinjina wa Allah. Suna cewa ya Ubangiji, baka halicci waɗannan halittu ba manufa ba. Ya Ubangijinmu, ka tsare mu azabar wuta. Suka ci gaba da cewa ya Ubangijinmu, lalle wanda ka shigar da shi wuta to ka taɓar da shi. Su kuma azzalumai ba su da mataimaka. Suka ci gaba da cewa ya Ubangijinmu, mu mun ji mai kira yana kira zuwa ga ayi imani, yana cewa ku yi imani da Ubangijinku. Ya Ubangiji, mun yi imani da ya Ubangijinmu, ka gafarta mana zunubanmu kuma ka kankare mana miyagun ayyukanmu. Sannan idan za ka karɓi rayuwarmu, ka karɓi rayuwarmu tare da bayinka nagartattun bayi. A aya ta 192 mun ji yadda waɗannan bayin Allah suke yi wa Allah Maɗaukakin sarki kirari da sifarsa ta rububiyya, wanda sifar rububiyya ita ce ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya zama ilahu, abin bauta. Duk wanda ba rabbu ba ne to bai isa ya zama ilah ba. Kuma shi ar-rabbu shine wanda yake da sifofi guda huɗu. Na farko al-khalq, na biyu al-mulk, na uku ar-rizq, na huɗu at-tadbir. Ar-rabbu shine al-khaliqul malik, ar-raziqul mudabbir, wanda ya halitta dukkan halittu kuma Allah shi ya yi su. Al-maliku wanda yake da cikakkiyar mallaka sakakkiya da ba ta da kaidi ga abin da ya halitta din, babu mai wannan sifar sai Allah. Ar-raziqu wanda yake ciyarwa ya azurta dukkan halittun gaba ɗaya, duk abin da suke buƙata shi yake ba su. Al-mudabbir shine mai gudanar da al'amuransu na yau da kullum. Kaga idan ka ce ma Allah Maɗaukakin sarki Rabbana, ka ce kai ne mahaliccina, kai ne cikakken mamallakina, kuma kai ke bani duk abin da nike buƙata, sannan kai ne gudanar da rayuwata take hannunka. To suka yi wa Allah Maɗaukakin sarki kirari da wannan sifar, sannan suka kai kukansu da damuwarsu. Damuwarsu ita ce su shiga wuta. Suka ce lalle wanda ka shigar da shi gidan wuta, hakika ka kunyata shi, ka taɓar da shi, ƙarshen taɓewa da kunyata ya ƙare a shiga wuta. Allah ya tsare mu. Kuma waɗanda za su shiga wutan nan Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana bayanin su, waɗanda kuma zai tsare su daga shiga wuta Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana bayaninsu. Allah ya ce, yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'a. A ranar da Allah Maɗaukakin sarki ba zai taɓar da wannan annabin ba, ba zai kunyata shi ba, kuma ba zai taɓar da waɗanda suka yi imani a tare da shi ba, ba zai kunyata su ba. Duk wanda Allah ya ce ba zai taɓar da shi ba, ba zai kunyata shi ba a ranar lahira, to wannan albishir ne da cewa shi ba zai shiga wuta ba, domin ƙarshen taɓaɓɓe kunyatacce shine wanda aka saka shi a wuta. Wa malil zalimina min ansar, su azzalumai ba su da mataimaka da za su tsaya musu dan jawo musu irin abin da suke buƙata na gafarar Allah da shiga aljanna, da tunkuɗe musu irin abin da suke tsoro na haɗuwa da fushin Allah da faɗawa wuta. Idan muka kalli wannan ayar, ayar ta nuna mana irin fiƙihun da waɗannan ulul albab ɗin suke da shi, domin sun bayyanar da dalilin da ya sa suke kiran Allah Maɗaukakin sarki, shi suke masa wannan magiya da kirari, suke kuma roƙonsa. Dalilin kuwa shine Allah shine Ar-Rabbu, sun ce Rabbana. Abin da yasa ba sa so a sa su a wuta kuma sun faɗe shi. Wannan abin shine duk wanda aka saka shi a gidan wuta to ƙarshen khizyu kenan, ƙarshen taɓewa da kunyata, Allah ya tsare mu. Wannan ayar ta ƙara tabbatar mana abin da muka sani na cewa tabbas Allah yana da wuta, kuma ya halicci wutan nan ne domin ya kunyata wasu daga cikin bayinsa ya taɓar da su. Waɗanda zai kunyata su ya taɓar da su ya sa su a wuta su ne kafirai bijirarru, waɗanda suka kangarewa Allah, suka bijirewa da'awar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Kowa gwargwadon kangarewansa da bijirewarsa, gwargwadon irin abin da zai samu na azaba, kunyata da taɓewa a gidan wuta, Allah ya tsare mu. Wannan ayar har wa yau ta tabbatar mana cewa su azzalumai ba su da mataimaka a gidan lahira. A nan gidan duniya azzalumai suna iya samun mataimaka wanda za su tsaya musu. Mutum ya aikata aikin ɓarna, ya yi ta'addanci, ya aikata abin da yake ba daidai ba na aikin laifi, amma wani ya zo ya tsaya masa, a je gaban alkali, shi kuma alkali yana yin hukunci ne da irin abin da aka bayyana masa na hujjoji da dalilai. Su kuma lauyoyi abin da suka karanta shine gaddama da jayayya, sanin hanyoyi da za su jefa wanda suke tuhuma a rami, sanin hanyoyi da za su kuɓutar da wanda suke karewa ko da ko shine mai laifi. To a nan gidan duniya ne ake samun wannan. Wani za ka same shi shugaba ne, ya yi ba daidai ba a shugabancinsa, abin da aka zaɓe shi ya yi bai yi ba, amma kuma yana da ‘yan kanzagensa, yana da ‘yan barandansa, wanda su za su fito su tinkari jama'a, su za su shiga gidajen rediyo su riƙa yayata ƙarya domin su ba wannan azzalumin shugaba kariya. Duka wannan a duniya ne. Idan an je gidan lahira, to dan mutum ya aikata ɓarna a duniya ya yi free, kar ya taɓa tsammanin cewa a gidan lahira ma haka abin zai faru. Domin Allah ya gaya mana a ayar Suratul Nisa'i, ya ce, ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamati amman yakunu alaihim wakila. Kakunan ku ne dai ku kuke tsayawa ku yi musu da jayayya don ba su kariya, maɓarnata ku ba su kariya a gidan duniya.
To waye isa ya tsaya ya musu da jayayya don ba su kariya a ranar lahira, ranar tashin alkiyama? Amman yakunu alaihim wakila, ko wane ne zai zama wakili da zai tsaya musu, ya zama a makwafinsu, abin da za a yi musu shi ya karɓa? Babu. An gane jama'a? Saboda haka wannan ayar tana ƙara tsoratar da bayi zalunci, domin shi azzalumi ko da ya samu wani abu na kariya a duniya daga wasu, ya zama ɗan lele, ya zama shafaffe da mai, to a gaban Allah ba wani shafaffe da mai sai wanda ya yi imani kuma ya aikata aiki na gari. Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu da imani da kuma aiki na gari. Sannan har wa yau wannan ayar ta tabbatar mana zalunci yana zama sanadi ne daga cikin dalilai da ke kai mutane gidan wuta, domin waɗanda Allah zai sa su a wuta to azzalumai ne. Sawa'un zaluncin nan babban zalunci ne ko ƙaramin zalunci ne mutum ya yi, idan har Allah bai yafe mishi ya gafarta masa ba, to Allah zai iya jefa shi a wuta. Amma mafi munin zalunci shine babban, da kuma babban zalunci shine yake raba mutum da imani gaba ɗaya. Mutum ya aikata aikin kafirci ko ya furta kalma ta kafirci, mutum ya aikata shirka ko kuma ya goyi bayan shirka, ya san kuma shirka ne yana ganin daidai ne. Ko shakka babu wannan babban zalunci ne. Yau muna ji muna gani, musamman a wannan zamani na social media, musulmi suna fitowa suna furta maganganu da kalmomi waɗanda wallahi wallahi maganganu ne da za su raba su da addini, maganganu ne na kafirci. Ba wanda zai faɗi wannan sai kafiri. Kamar yadda wasu daga cikin masu amsa sunan musulunci za ku riƙa ji kuna gani ai. Wani ma ya fito ya ce in za a tashi kawai a yi aiki, a yi aiki, addu'o'in da ake yi Allah baya ji kuma baya karɓa. Yanzu wa yake maraddi kenan? Allah Maɗaukakin sarki shine ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah Maɗaukakin sarki shine ya ce idan bayina suka tambaye ka ina ina, to ina kusa da su. Bai ce fa qul inni qaribun ba, sai ce fa inni qaribun, dan ya tabbatar da kusancin shi da bayi. Ujibu da'watad da'i idza da'an, kuma ina amsa kiran mai kira idan ya kira ni, ina biyan buƙatar mai roƙo idan ya roƙe ni. Falyastajibu li, ni su amsa min, wal yu'minu bi, kuma su yi imani da ni, la'allahum yarshudun. In suka yi haka sai su shiryu. Amma wani ya fito yana cewa wai Allah baya jin addu'ar da ake yi, baya karɓa. Social media za ku riƙa ji kuna gani wani da sunan wayewa da birnanci ya riƙa fitowa yana magana cewa wai abin da ake samu na koma baya, abin da ake samu na ci baya, na rashin ci gaba, abin da ake haɗuwa da shi na matsaloli na talauci da rashin lafiya, wai wannan ya fi zama ka a tutu a yankunan da musulmi suka fi yawa. Kuma babu abin da ya jefa su waɗannan mutane a wannan hali sai musuluncin da suke riko da shi. La haula wala quwwata illa billah. Allah Maɗaukakin sarki mu kuma ya gaya mana, faman yakfur bit taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al wuthqa lam fisama laha wallahu sami'un alim. Wanda duk ya kafircewa Dukkan wani wanda a sanadin shi ne za a ƙetare iyakar da Allah ya ja, layin da Allah ya ja a tsallaka. Wanda duk ya bijire ma ire-iren waɗannan, ɗagutu kenan. Wanda zai sa ka ka saba ma Allah saboda kana son shi, ko kana girmama shi, ko kana bin shi, ko kane masa da'a. Haka babban malami al'allamatu Ibn al-Qayyim ya ce, at-taghutu ma tajawaza al-abdu bi sababihi al-hadda min mahbubin aw matbu'in aw mu'azzamin aw muta'in. Wannan shine dagutu. Ya zam duk biyayya da soyayya da zaka yi, zaka yi ta ne a iyakan inda ba a kawo layin da Allah ya shata ya ce kana tsallaka ba. In ka tsallaka, ba maganar soyayya, ba maganar girmamawa, ba maganar biyayya, ba maganar bi. Nan wurin iyakar Allah ne, ba za a ƙetara shi ba. Duk wanda ya wannan, wa yu'min billahi, yayi imani da Allah, ba shine musuluncin ba jama'a? Faqad istamsaka bil urwati al wusqa, wannan tabbas yayi riko da igiya al wusqa, mafi aminci da inganci. Lam fisama laha, ba ta yankewa, ba ta tsinkewa. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma cikakken masani ne. Allah ya ce yana ji kuma ya sani, shine ma masanin. Amma wani ya danganta koma bayan da ake samu zuwa ga addinin musulunci da ake riko da shi, wannan kafirci. Wannan kuma shine mafi girman zalunci. Kama zuwa sauran dangin ayyukan zalunci da muke yi, ko ka zalunci kanka ko ka zalunci waninka, duka waɗannan suna iya zama sanadi na mutum ya shiga gidan wuta. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Waɗannan bayin Allah na gari, ulul albab, suka ci gaba da yi wa Allah kirari, suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, innana, tabbas mu ɗinnan, sami'na munadiyan, mun ji wani mai kira, yunadi lil imani, yana kira zuwa ga imani, fa amanna, to ya Allah mun amsa kiransa, mun yi imanin. Yunadi lil imani an aminu bi rabbikum, yana cewa ku yi imani da Ubangijinku. Me yasa ya ce ku yi imani da Ubangijinku? Saboda Ubangiji shine yake da sifofin da ya cancanci a yi imani da shi, a bauta masa. Waɗancan sifofi guda huɗu da na ambata a ɗazu, an gane jama'a? Fa'amanna, to mun yi imani ɗin, ko mun yarda shi kaɗai za mu bauta masa. Rabbana, suka ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki kirari da sifarsa ta rububiyya, ya Ubangijinmu, faghfir lana zunubana, to ka gafarta mana zunubanmu. A nan wurin malamai suke cewa faghfir lana zunubana wa kaffir anna sayyi'atina. Kenan akwai bambanci tsakanin az-zunub da kuma as-sayyi'at. Suka ce az-zunub al-maqsudu biha huna al-kaba'ir, manya-manyan ayyuka na laifi da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta, su ne az-zunub. To in an ce kabira, ni ko in tambaye ku, wai mecece kabira? Eh? Na'am? Eh? Ah, kabira ba ana cewa babban zunubi ba, to me babban zunubi? Eh? A ni ba na ce ku ƙirga mun ɗaiɗaikun su ba ne. Ku bani definition, tarifi na kabira. Na'am. Jamil. Allah ya saka da alkhairi. Haka ne. Na'am, khalifa.
Da Hausa za ka yi, ni na jin Larabci ne? Za ka mun da Larabci? In an ce kabira, shine dukkan wani aikin laifi wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi barazana da narkon azaba ga wanda ya aikata wannan laifin, ko kuma ya saukar da haddi cikin haddoji akan wanda ya aikata wannan laifin. Wannan ita ce kabira. An gane jama'a? Zina, Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da haddi na zina ko bai saukar ba? Eh, na'am. Ai ni na fara kawo zina, caca, kisan kai kabira ce, shan giya, eh, cin naman alade kabira ce? Eh, akwai alkawari na narkon azaba a kai ko kuma haddi? Yanzu me haddin wanda ya ci naman alade? Eh, kabira ce. Kage kabira ce. Ƙazafi kabira ce. Ƙarya kabira ce. Kisan kai, luwaɗi kabira ce. Riba kabira ce. Ire-iren dangin waɗannan zunuban su ne alkaba'ir. Suka ce faghfir lana zunubana wa kaffir anna sayyi'atina, sannan kuma ka share mana sayyi'at. A nan wurin sayyi'at malamai suka ce ana nufin as-sagha'ir, ƙananan zunubai. An gane? To a ina aka gano haka? Ta yaya? Yadda aka gano haka shine ita kabira babu abin da ke kankare ta sai tuba ko ganin daman Allah. An gane? Ita ko sagira, to aikin alheri ma yana zuwa ya wanke ta, ya danne ta. Faghfir lana dhunubana. Al-maghfiratu asali daga al-ghafru ne, shi kuma al-ghafru, abin da ake ce ma al-ghafru shine as-satru. Gafara shine Ubangiji madaukakin sarki a nan gidan duniya ya suturta zunubin, ya ɓoye, sannan kuma idan an je lahira, at-tajawuzu anha fil akhirah, Allah ya kawar da kai akai, ba zai tada maganar ba. Wannan shine gafara. A gidan duniya Allah ya ɓoye zunubin, a gidan lahira kuma Allah ya kau da kai daga wannan zunubin, ba ma zai kama ka da shi ba. An gane? Gafara kenan. Waɗannan malamai suka ce wannan yana nuna har mutanen kirki akwai yiwuwan su aikata kabira cikin kaba'irai. An gane? Har mutanen kirki, muminai nagari, za su iya aikata kabira. Shi yasa waɗannan ɗin Allah ya yabe su, ya ce da su ulul albabi, ulul albab, masu hankali, haka Allah ya kira su. Amma suna cewa ya Allah ka gafarta mana zunubanmu, manya-manyan zunubai. Kenan suna da manyan zunubai da suke so Allah ya gafarta musu, sun tuba. Kabira abin da ke share ta a nan gidan duniya shine tuba. An gane? Tuba.
Tuba kuma ba ta zama tuba sai idan ta cika sharuɗanta, kuma tana da sharuɗa kaman guda biyar manya, a ƙarƙashinsu akwai wasu ‘ya'ya, amma mu ambaci biyar ɗin. Sharaɗi na farko, mutum ya yarda ya yi itirafi cewa wannan abin da ya yi laifi ne. An gane? Sannan ya yi nadama a kai. Sharaɗi na biyu, mutum ya ɗauki ƙwaƙƙwaran niyya na cewa ba zai ƙara aikata wannan laifin ba. Sharaɗi na uku, mutum ya dakatar da aikata aikin laifin nan take, kar ya jinkirta. Sharaɗi na huɗu, mutum ya tuba kafin gargara ta zo masa, gargarar mutuwa. Sharaɗi na biyar, mutum ya tuba kafin rana ta fito daga yamma mafaɗanta. Idan tuba ta cika waɗannan sharuɗɗa, ta zama ingantacciya. Sharaɗi na shida da malaman suke kawowa shine idan laifin da mutum ya aikata yana da alaƙa da haƙƙin wani, to akwai raddul mazalimi. Abin da ya yi na cuta, na ha'inci, na sata, na zaluntar mutane a haƙƙoƙinsu, ya mayar musu da kayansu. Idan kuma mutuncin wani mutum ya shiga, to ya je ya nemi yafiyarsa. An gane jama'a? Sai mutum ya yi wannan tubar, sannan ake gafarta masa zunubai. Dan wasu suna ruɗuwa, shedan yana ziga su. Sun ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ambaci wasu ayyuka, ya ce wanda ya yi kaza to Allah zai gafarta masa zunubi na kaza. Haka ne? Kamar wanda ya azumci ranar Arafa, Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta masa zunubi na shekara biyu, shekarar da aka zo ƙarshenta da kuma shekara mai shiga. Kamar wanda ya azumci ranar Ashura, Allah zai gafarta masa zunubi na shekara ɗaya. Sai mutum ya miƙe ƙafa ya ta tsiyansa. In an yi magana ya ce ba damuwa, ai na riga na yi azumin Arafa, an gafarta. Zunuban da Allah yake gafartawa da ire-iren waɗannan ayyuka su ne ƙananan zunubai banda manya. Domin Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Wannan ya fito ƙarara ya nuna maka cewa as-sayyi'at ana nufin ƙananan zunubai ne. Az-zunub ana nufin mene? Al-kaba'ir ne. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kuka nisanci manya-manyan zunuban da Allah ya hana ku aikatawa, nukaffir ankum sayyi'atikum, to za mu kankare muku, za mu share muku ƙananan zunubai ɗin, wa nudkhilkum mudkhalan karima, kuma za mu shigar da ku mashiga mai daraja, shine aljanna. Allah ya datar da mu. Su ko as-sayyi'at wanda ba su kai kaba'ir ba, to su ma suna zama saga'ir ne idza lam yusirra alaiha al-muqarif. La kabirata ma'a at-tauba wala sagirata ma'a al-israr. Al-israr, mutum ya ce a wannan ai ƙaramin zunubi ne, ba damuwa, ya riƙa yi ganin damansa, to ya rikidar da shi ya koma raina Allah. An gane jama'a?
Duk abin da mutum ya yi kuma ya nema Allah gatse, to wannan babban zunubi. Ila mun gane jama'a, kada wani ya ji an ce to ai abu kaza ba a saukar da narkon azaba bai ce a shikenan, alhamdulillah, za mu ta yi in ya so shikenan. A'a malam, kai ana so ka rayu ne kawai a mai da'a, kar ka zan mai sabo, kai bawa ne mai bi. An gane jama'a? Suka ce wa kaffir anna sayyi'atina. Su as-sayyi'at takfir ake yi, su ko az-zunub ghufran ake nema. An gane? As-sayyi'at share su Allah yake yi, su ko az-zunub ko al-kaba'ir wannan gafaran su Allah yake yi, kuma wanda ake gafarta masa ya zambe da ƙalubale ko barazana shine wanda ya tuba. Kuma tuba ba ta zama cikakkiyar tuba, wani sai zai yi ƙarya sai ya ce astaghfirullah, wato bari yayi istighfari muqaddaman kafin yayi, an gane? Sannan yayi ƙaryar shi. To wannan kamar yana cewa ne to ya Allah na tuba amma sai na yi. Kai yanzu ko ɗanka ne kai ka hana shi abu, ya ce baba ka yi haƙuri, ya ce to shi ke ne, ce sai na yi. Don Allah ya za ka ji? Eh, wai shi wannan ɗan naka ka halicce shi ne? Ka mallake shi cikakkiyar mallaka ne? Wani abu na rayuwar shi yana hannunka ne? To kai fa komai naka a hannun Allah yake. Saboda haka Allah ba abin wasa ba ne. Mun gane jama'a? Wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Ya Allah, in zaka karɓi rayuwar mu, ka karɓi rayuwar mu tare da al-abrar. Su wane ne al-abrar? Al-abrar jam'i ne na albarru ko albarru. Shi kuma albarru shine nagartacce. Ko ba wani da zai zama nagartacce sai ya cika sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko, an yusliha ma bainahu wa baina rabbihi, wa an yusliha ma bainahu wa baina khalqillahi. Ya zama tsakaninsa da ubangijinsa ba matsala, haka nan tsakaninsa da bayin Allah ba matsala. Ya kiyaye dokar Allah kuma ya kiyaye haƙoƙin bayin Allah. An gane jama'a? Kuma waɗanda suke a sahun gaba cikin al'abrar su ne annabawa, manzanni. Daga su manzanni sai annabawa, daga annabawa sai siddiƙai, daga siddiƙai sai shahidai, daga shahidai sai sauran nagarin bayin Allah, nagari. Kuma nagarta Allah ne ya santa, domin nagarta ta ƙunshi ɓangarori guda biyu. Ta ƙunshi zahir, islahu zahir, kuma ta ƙunshi islahul batin. A zahiri, a ayyukanka da zantukanka da maganganunka da komai naka ya zan ba matsala. Sannan a batini, a zuciyarka ma ya zan ba matsala. An gane jama'a? Ce sa wani za ku gan shi a zahiri ma sha Allah mutumin kirki, amma kuma a je lahira Allah ya ƙona shi.
Zahirin yana yi ne kawai don mutane su ji ko su gani, amma a ran shi abin da ke ciki daban. Nifaka kenan, Allah ka tsare mu. To da suka ce wata waffana ma'al abrar, me hakan yake nufi jama'a? Wannan ma'iyya din hal taktarinu bizaman aw la taktarin? Da suka ce tare da bayinka na gari, a'a, ba ta da alaƙa da lokaci ko zamani. Abinda suke cewa shine ka samu a layin nagari, idan ka karɓi rayukanmu to ka haɗa rayukanmu da rayukan bayinka nagari. An gane? Dan kar wani ya ce to an ce akwai manzanni, akwai annabawa, ya za a yi Allah ya karɓi rayuwar bawan da ke rayuwa a yau tare da na annabawa bayan annabawa sun ƙare? An gane? Sai ka ce da shi eh, ba a duniya ake magana ba. Abinda suke cewa shine ya Allah, in ka karɓi rayuwarmu to inda za ka je ka tara mu, to ka sa muna cikin tawaga ta bayinka na gari a ranar lahira. Wanda duk ya fito a wannan tawaga, ai lafiya lau ko? Eh, bai da damuwa, bai da ciwon kai. Kuma har bayin Allah na gari suka roki Allah irin wannan. Annabi Yusuf alaihi salam, bayan duk abin da ya faru ya faru tsakaninsa da ‘yan uwansa, har Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka shi, har ‘yan uwansa da iyayensa sun zo sun same shi a Masar, suka faɗi suka yi gaisuwa. A ƙarshe bayan komai sai ce rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman sai me wa alhiqni bis salihin. Abinda ake nufi da wata waffana mal abrar ke, ka karɓi rayuwata ina musulmi, sannan raina ka riskar da ita da rayukan bayinka nagari, bayinka masu da'a da biyayya da kuma yawan bauta maka, waɗanda ba sa saba maka, in kuma sun saba maka suna yin gaggawan tuba su koma zuwa gare ka. Wannan ayar idan muka kalle ta za mu samu fa'idoji masu tarin yawa. Fa'ida ta farko jama'a, wajibi ne, wajibi ne kullum musulmi ya riƙa yin i'tirafi da ni'imar da Allah ya yi masa. Kar ka raina ni'imar da Allah ya yi maka. Me i'tirafi? Ar-rida biha wa dhikruha. Ka yadda at-ta'arrufu alaiha, ka santa, war-rida bi annaha min Allah, kasancewa daga Allah take, wa an tazkuraha, kuma ka riƙa faɗa kana gaya wa Allah kayi mun kaza, kayi mun kaza, kayi mun kaza. An gane? Ya Allah, kai ka bani kaza, kai kai mun kaza, kai kai mun kaza. Yana cikin abin da ya halakar da Karuna, da Allah ya masa ni'ima ya fara nuna isa da kasaita da ɗagawa, aka yi masa nasiha sai ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi. Ilimina da ƙwarewa, gogewa da sanin hada-hadar yadda ake gudanar da harkar kasuwanci shi ya bani tarin dukiyar nan. Bai sa Allah a ciki ba. Su ko bayin Allah na gari duk lokacin da wata ni'ima ta sabuntu a gare su suna jingina ta ne da Allah. Ku kalli Annabi Musa. Lokacin da ya tafi Madiyan, ya je ya buɗe rijiya, Ƙofar rijiya na dutse wanda ƙatti ne masu tarin yawa suke iya buɗe rijiyar, shi kaɗai ya buɗe, ya kuma taimaki masu rauni, mata da suka kawo dabbobi su shayar, suka sha, ya shayar musu da su, ya zuba musu ruwa su tafi su kai gida. ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. Sai ya koma inuwa, ya ce, ya Allah, lallai ni cikakken mabukaci ne zuwa ga abin da ka saukar da shi na ni'ima da alkhairi gare ni. Kaga bai ce yi huhu sai ni sarkin ƙarfi ba, ko haka ya kamata. Wannan ayar ta karantar da mu wannan, jama'a. A ina? Ku duba yadda suka ce, rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Suna gaya ma Ubangiji, Ubangijinmu, kai ka halicce mu, kai ka mallake mu, kai ke azurta mu, duk abin da muka samu ko muka rasa, muka yi ko muka ƙi a duniya, ƙaddarawarka ce. Daga cikin ƙaddarar da kai mana mai kyau, mu mun saurari mai kira zuwa gare ka yana cewa ku yi imani da Ubangijinku. To ya Allah, mun yi imani. Dan i'tirafi ne da falalar Allah madaukakin sarki. Yana cikin abin da ke halakar da musulmi, mantawa da ni'imar Allah ko sabawa da ita. An gane? Sabo da ni'ima. Ka san in ka saba da abu sai ka ɗauka kawai wani abu ne common. Ba za ka mayar da hankali wurin jin cewa wannan ɗin ni'ima ce daga Allah har ka gode masa ba. An gane? Shi yasa musulmi a yau, wannan ni'imar ta musulunci da Allah ya yi mana, da yawan mu mun saba da ita. Ba ma jin cewa wani abu ne. Wannan ni'imar ta sunna da Allah ya azurta mu da ita, da yawan mu mun saba da ita. Ba ma kallon akwai tarin mutane waɗanda su ba su shiga musuluncin ba. Ba ma kallon akwai tarin mutane masu yawa, sun ma fi mu yawa ƙila, waɗanda su ba su gane sunnar ba kuma sun ƙi su bita, suna nan suna ɗirkaniya. Har kullum in ka tuna da wannan, ka riƙa tunawa da wannan, kana gode ma Allah, kana roƙon shi ya tabbatar da kai a kai, to sai a dace. Fa'ida ta biyu, wannan ayar ta tabbatar mana ashe da'awar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, da'awa ce zuwa ga imani. Ai imani da wa? Da Allah. Ba da'awa ce zuwa ga abauta masa ba shi, ba da'awa ce zuwa ga a ɗauki wani haƙƙi cikin haƙƙoƙin Allah nasa na shi kaɗai a bashi ba shi. Cewa yake aminu bi rabbikum, an aminu bi rabbikum fa amanna. Mun gane wannan, jama'a? Kuma wannan ayar ta tabbatar mana manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yayi makurar ƙoƙari da zai iya yi wurin kiran mutane zuwa ga ai imani da Allah Maɗaukakin sarki. A ina za mu gane haka? Sun ce sami'na munadiyan, wan nida'u yakunu bi raf'i saut. In aka ce kira, abinda ake nufi da kira shine dole a ji murya kuma muryar ta ɗaga. Wannan kuma yana nuna irin himma da ƙwazo da jajircewan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wurin da'awa da kiran bayin Allah zuwa ga a bautawa Allah shi shi kaɗai. An gane, jama'a? Daga cikin fa'idojin da za mu samu a nan, wannan ayar ta gaya mana dalilin da zai sa mu yi imani da Allah shine Allah shine Rabbu. An gane? Kuma wannan ayar, daga cikin fa'idojin da za mu ɗauka mu riƙe a rayuwa, Tana nuna mana cewa mu gaya wa Allah wani aiki na gari, mu riƙa gaya wa Allah mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza na alkhairi mu da shi. Wannan baya rusa aikin. A'a, yana ƙara matso da mu da kusanto mu ne zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. An gane jama'a? So idan ka yi wani abu don Allah, abinda Allah ya sa ka idan ka yi, in za ka roƙi Allah ka ce, ya Allah na yi sallah, kai ka ce a yi na yi, ya Allah kai mun kaza. Yanzu kun tuna da hadisin Muslim ai, na mutane uku da suka dawo itace, yamma ya riske su ga hadarin ruwa, suka shiga kogon dutse suka fake, wani gungumen dutse ya zo ya rufe bakin kogon. Kun tuna da wannan? Kowanne me yayi? Ya yi tawassuli ne, yana gaya wa Allah irin abin da ya yi na aikin da Allah ya sa shi ya yi, ya yi don Allah, Allah ya yaye mai damuwa. Allah ya yaye ko bai yaye ba? Muke da hanyoyin da za mu samu taimakon Allah birjit, amma mun yi watsi da su. Abin da ake cewa da magani a gonan yaro. Ko? Me ya cikon Hausan ne ma? Na'am? Na'am? Yawwa, cikon maganan kenan, bai sani ba duk ya nome. An gane? Fa'ida ta gaba, wannan ayar ta tabbatar mana halaccin yin tawassuli a lokacin da zaka roki Allah, to kai tawassuli da ayyukanka na gari. Shine abin da muka ji a wancan. An gane? Kai tawassuli da ayyukanka na gari, ayyukanka na da'a na ibada. An gane jama'a? Fa'ida ta gaba daga cikin fa'idoji da za mu iya samu a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, ayan ta nuna mana kowa yana da buƙatuwa zuwa ga samun gafarar Allah. An gane? Domin sun ce faghfir lana dhunubana. Kada ka yarda ayyukanka na ɗa'a su ruɗe ka, ka riƙa ganin kai ka kai, ba ka buƙatar gafarar Allah, kai ba ma ka da zunubin da zaka ce sai ka roƙi gafara. A'a, waɗancan sai da Allah ya kira su ulul albabi, amma ga abin da suke cewa. An gane jama'a? Wannan ayar ta bambance mana tsakanin as-sayyi'at da kuma az-zunub. In aka ambace su a nassi na Alƙur'ani, in aka ce as-sayyi'at, to ana nufin ƙananan zunubai. In aka ce az-zunub, ana nufin manya-manyan zunubai. Daga cikin fa'idoji da za mu iya samu a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, akwai halascin mutum ya roƙi Allah, Allah ya karɓi rayuwarsa akan hanya ta farki na mutanen kirki. An gane jama'a? Dan sun ce wa tawaffana ma al-abrar. Yanzu dai a raye Allah ga mu mun biyo hanyar al-abrar, to in zaka karɓi rayuwar mu ka karɓe mu akan hanyar kuma ka sada mu da su. An gane jama'a? Fa'ida ta gaba, wannan ayar ta yi jinjina da yabo ga mutanen kirki. Tun da gashi ulul albabi suna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya raya su a tafarki na mutanen kirki, ya karɓi rayuwarsu akan wannan tafarki, kuma idan an tashi ranar tashin alkiyama ya sadar da su a cikin wannan tawaga ta mutanen kirki. Saboda haka mutumin kirki ba kai asara ba, ba ka da kaico, ba ka da dana sani, kuma wallahi ba za ka taɓe ba. Wannan fa'ida ta gaba da za mu samu a wannan shine ayar tana kira da kwaɗaitar da kowane bawa cikin bayin Allah musulmi ya yi ƙoƙari ya zama bar, ya zama nagartacce. An gane jama'a? Allah ka taimake mu zama nagari, ka tabbatar da mu a hanyar nagarta. In kuma za ka karɓi rayuwarmu, ka karɓi rayuwarmu a tafarkin nagarta, kuma ka sadar da mu da bayinka nagari. Sai mu kwana a nan. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa sati mai zuwa, insha Allah sai mu tashi daga aya ta 194. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu mu duka aladan. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓin harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna min daidai ɗin a inda yake, ya taimake ni, ya bani ikon gyarawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.